Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsa, to tabbas wannan abin gaskiya ne. La kadhiba fihi, babu ƙarya a cikinsa, wala khulf, kuma babu sabawa. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne. Shi yasa ya ba sahabbai labarin ƙarshen duniya za a yi ma musulunci da fifi, musulmai za su koma masu rauni. Ya ce ta taza alaikumul umam, al'ummomi za su yi muku taron dangi, ku zo musuluncin duk ya rauni. Sahabbai ba su tsaya tunanin wani abu ba, kawai sai suka tambaya a halmin ƙillatin, ƙaranci ne zai sa? Ba wai ba su yadda ba, sun yadda, amma me ja? Su da suke ganin yanzu inda za a kalli wani jibalin rasiha, Allah ya annabi sallallahu alaihi kalli wasu duwatsu girkakku tsayayyu kamar dutsen Uhud, ya ce ina so a ɓaɓɓake shi, wallahi sabi ba zai ce ya za a yi ba, sai dai ce a ina kake so a ajiyan an cire shi. Kun fahimta? Eh, ai kwatance da dutsen da kila aka fi sani kwatarkwashi ko? Da annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce masabai ina so a ɓaɓɓake dutsen nan, to sabai sai dai su ce ina kake so a ajiye shi da an ɓaɓɓake, amma ko mu ko shi in ka ga ba ɓaɓɓake shi ba to mutuwa muka yi. Sahabi kenan. Shi yasa suka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce karanci ne, rashin yawa ne zai sa a rinjaye mu a fi ƙarfin mu? Sai ce a'a, bal antum hina idin kathir, a wannan lokacin kuna da yawa, sai dai lakin gusa'in ka gusa'in sairi, kaman karmami kuke, musuluncin ne a baki, ba kwa son aiki da musulunci. Musulman cikin kuma suna ganin musuluncin ba wayewa ba ne. To me Allah zai yi da kai idan har kana ganin addininsa ci baya ne? To ina ruwan kuma Allah da kai? Duk wanda zai mai da addini baya, to a wurin Allah walakantacce yake. Duk wanda zai fifita addinin Allah, to sannan ne yake da daraja a wurin Allah ɗaukin sarki. Kun fahimci magana? Inna Allah astafa lakumuddin. Allah ya ce ni Allah na riga na zaɓan muku addini, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kak ku kuskura mutuwa ta zo muku sai kuna musulmai, dan duk wanda ya zo ba musulunci ba ruwana da shi. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, ra al qiyama ma taɓaɓɓe yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ce da shi fala tujibka amwaluhum wala auladuhum, kada ƴaƴansu su rinka burge ka da dukiyansu, kar su rinka baka sha'awa alhalin suna fagamniya a cikin kafirci. Kai da Allah ya ba musulunci an gama ma ni'ima. A wani wuri ce la taghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, kar ka ga jin daɗin su da jujjuyawan su, su gina gida mai tsada, su hau mota mai tsada, su hau jirgi su je inda ransu yake so. Wannan jujjuyawan kar ya ruɗe ka, mata'un qalilun, jin daɗi ne tabbas da daɗi a cikinsa, amma ɗan kaɗan, saboda a duniya zai ƙare. Mata'un qalilun thumma ma'awakum jahannam, sannan makomansu matattararsu ya zamto gidan wuta. Kaga ai haihuwa bai riba ba.